Wanda ya fahimci rayuwa, ya fahimci addini, to rayuwar duniya takan zo mishi da sauƙi. Sauƙin kuwa saboda ya san tsarin da Ubangiji ya ajiye rayuwan a kanta. Idan aka ce wani shine mai kuɗin garinku, kar ka ɗauka wai ɗaki yake zuwa ya kunna AC ya ta bacci. Idan an ce wani shine mai kuɗin jiharku ko ƙasarku, kar ka ɗauka wai shi yakan je ya samu waje ne ya yi ta hutawa. Bacci wannan wani sai ya sha magani kafin ya yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wanda yake hankoro a rayuwar duniya, shi iya abin da yake buƙata shine ya kai zuwa ga wani mataki na hutu na dindindin. To rayuwar duniya ne bai fahimta ba. Wannan sai in mutum ya dace da gidan aljanna. To amma ita rayuwar duniya dama ce da Allah ya ba wa bawa ya riski dukkan alkhairan lahirarsa. Dama ce mutum ya riski alkhairan duniyarsa. Idan aka ce maka wannan babban likita ne, babban lauya ne, babban wane ne, ba wai zama yake yi ba. Amma dai aikinsa da lokacinsa dama ne na ya amfana ya amfanar, wataƙil ya amfani hatta lahirarsa da wannan damar. Suratul Balad ta ja hankalin bayi game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su da shi. Wadda duk wanda zai daga ido yana dubi zuwa ga ni'imomin da Allah ya mishi, to insha Allahu yakan samu birki da zai dinga yi wa kansa wajen butulce ma Allah. Suratul Balad ta yi magana game da abin da ya shafi taimakawa, tun daga marayu, miskinai, makusanta, domin dama ce da ake riskan alkhairan duniya da lahira da ita. Infaki, taimakawa. Duk lokacin da ka samu dama, to ya zama hannunka yana kaiwa zuwa ga marayu, yana kaiwa zuwa ga fakirai, zuwa ga miskinai, zuwa ga 'yan uwanka. Duka wannan dama ce. Ita dukiya da ka ganta dukiyar Allah ce. Kai wakili ne. Ja'alakum mustakhlifina fihi. Kai wakili ne. In ka duba shekarun baya ba a hannunka suke ba. So kuma haka zaka ajiye suka wuce ka tafi. To sai aka baka dama tun da yanzu an baka wakilci a kansu, ka mora, ka amfanar, kuma a baka sakamako akan amfani.
Allahu akbar.
Sai kuma makoma na waɗanda suka yi imani da ayyukan alkhairi da kuma wanda suka bijire suka kafirce. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadhal balad, ay uqsimu bi hadhal balad. Wannan la mun yi bayani tun la uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, irin su la uqsimu bi yawmil qiyama, lati da take shiga kan rantsuwa li ta'kidil qasam.
Na'am.
La uqsimu bi yawmil qiyama, ay uqsimu bi yawmil qiyama, rantsuwa ce mai nauyi. Allah ya ce uqsimu bi hadhal balad. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka.
Allahu akbar.
Shakundum kenan. Idan kai tafiye-tafiye amma tafiyarka har yau baka je Makka ba, baka je Madina ba, to akwai sauran tafiya a gabanka.
Na'am.
Idan ka je Makka, ka shiga Madinatul Rasul, to duk inda baka je ba, wani bai isa yi ma gori ya ce ai baka taba zuwa waje kaza ba, don ka je uwar inda ya je.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mansirat, idan mutum ya taso Daga wata jiha ya ce zai zo Bauchi. Da ya zo sai ya wuce wani ƙauye, amma a jihar Bauchi ne. Da ya gama kwanakinsa a ƙauyen sai ya koma, kaga ai Bauchi da sauransa.
Na'am.
Amma idan ya tashi daga inda yake sai ya shigo babban birnin Bauchi, ko bai shiga wata ƙaramar hukuma ba, in ya koma ya zo Bauchi ko bai zo ba?
Ya zo. Na'am.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce haka nan kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka yi maka wahayin wannan alqur'ani balarabi. Litunzira ummal qura. Allah ya ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu. Uwar alƙaryu ita ce Makka. Ma'ana ka gargaɗi mutanen Makka wa man haulu ko wa man haulaha, da dukkan alƙaryun da suke kewaye da Makka. To idan an ce Ummul qura Makka, wa man haulaha irin su America da London, wa man haulaha Nigeria da Niger duka.
Na'am. Na'am.
Duk wani birni yana ƙarƙashin wa man haulaha. Amma wace ce mama? Allah ya ce Makka. Allah ya ce la uqsimu bi hadal baladi. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Allah ya nufi kowa da zuwa Makka.
Amin.
Allah ya nufi dukkan bayansa da shiga Makka da Madina.
Amin.
To ita ce Ummul qura, litunzira Ummul qura wa man haulaha. Allah ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu da dukkan garuruwa da alƙaryun da suke kewaye da ita. Gari ne da Allah ya bashi wani irin amincin da ba a taɓa saukar da shi a wani gari ba in ba Makka ba. Haraman aminan, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce ba su lura ba, mun sanya harami amintacce, wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cizge, ana kai farmaki, ana ɗaukan shaho ma waɗanda suke kewaye da Makka, amma ba su ga Allah ce ba a shiga Makka ba. Saboda ita an sa ta haraman aminan. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce ba su lura ba, mun sanya Makka ya zama harami amintacce, wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cisge, ana farmakan dukkan garuruwa da alƙaryu da suke kewaye da Makka, amma ba a shiga Makka. Allah ce ba su lura ba.